Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ce?
Ya ta ce ranka ya daɗe.
After the success of 2024, now they are bounced back again with the new blockbuster movie 2025. Tashin Zance.
Yanzu ina za mu samu Wizi ɗin?
Gaskiya yallaɓai, ban sani ba.
Ko kai mu ɗakin ɗinki.
Ai ba ɗakin shi kai ta ba. Ɗakin Ilyas ya kai ta.
Da duk wani evidence na shaida cewa su suka aikata, muna da shi sa.
Na cewa yake sallama da ita?
Umma, 'yan sanda ne.
Tashin Zance. 747 Multimedia Services Nigeria Limited. They are now with the instant movie.
Dan Allah ka zuwa ƙofar gidanmu.
To wallahi baki isa ba.
Ƙarya kike, Shamsiya.
Da Allah gafara, fahimta ka ne ba ai ba ina.
Ni za ka yi wa sharri?
Da arziki na.
Da Allah ka ga malam, akwai matsala fa.
Muna so a gidansa a je ana wannan case ne akan an kawo mace ɗaki na.
Oh, kai ba mata ka yi free a case ɗin nan kake yi ba, ta magana gidan surukanka kake yi?
Dan iskan nan ina ya kai Rumaisa?
Ki raba kanki da neman ki saka kanki a cikin sha'anin mutuwar yarinyar nan.
When you see the act of the breaking person trust, often through deception or disloyalty, it can cause an emotional distress. Tashin Zance.
Shamsiya a matsayin kawaliya take.
Yanzu har ƙiyayyarka tsakaninka da yarinyar nan ta kai haka?
Producer Isa Bawa Doro.
To kidan Allah ba za ka tuba ba har yanzu? Ka daina wannan harkar. Ka ga Jamilu. Kar ka faɗa min ba daɗi.
Bincika gida bayan Shamsiyan ma bata nan. Baka gaya musu ba ne?
Wallahi na gaya musu.
Baba, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu ne tashin hankali.
‘Yan uwata na zo nema wanki.
Ban gane ba, kamar yaya?
Tunda ta fita makarantar Islamiyya har yanzu bata dawo ba.
Tashin Zance.
An samu labarin nata?
Har yanzu babu wani labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
And directed by Amin Arhus 747. Tashin Zance.
Iliyasu. Sina.
Tashin Zance.
Wannan shirin zai fara zuwar muku a duk ranar Alhamis da ƙarfe 8:30 na
A YouTube channel ɗinmu mai suna Aminu Arahus TV.
Galaba ana samu ko a ina ko da kan ɗan wane ne.
Kai banza ne, ka guje wa mace. To ina mazantakar taka? Sun kashe mana mutane. Wannan zunubi ne babba, amma kai baka kashe musu ko guda ba. Giba, ina amfanin wannan?
Goje, yarinyar na fa jaruma ce fa. Yanzu na guza zo da shi da ƙyar na sha fa. Babbar jaruma ce.
Ka ji zancen banza, zancen wofi. Na rantse da Allah, ko da a ce ni ba jarumi ba ne, ya mace ba yadda za ta yi ta cin mun. Kuma kwaran kwatsa sai na je mun kamo ta, mun kawo ta gaban Goje. Na rantse da Allah, tun da aka kashe mana wa'annan mutum biyu, za ka ga yadda za mu kamo wannan yarinyar mu kawo ta ana sai na kawo ta har gaban Goje. Mun yanka ta.
Ina taka kanta ma. Yanzu kai kolo, saboda Allah a haka ɗin ka waje ka duba a gani ko garman shanu aka ɗora ma za ka iya ja. Amma wai a ce ‘yar mace, ‘yar mace har asara.
Ya ji kunya.
Wallahi ya ji kunya.
Goje, jaruma ce wannan macen fa. Kada na gabara, na gabara baki. Sha sha. Tun da ku zo mu je, ku zo mu tafi. Kwakwalwarka tana ja. Kwakwalwarka tana ja.
Wannan shine dalilin da yasa iyayenmu suke tsananin gaba da mutanen garin Kwari da Baka. Da ba mu ƙara so gurin ba, da tuni sun kare miki kwana. Yadda suka ji sun tsane ki, haka ya kamata ke ma ki ji kin tsane su a cikin zuciyarki.
Rayuwarmu da ta dabbobi ba mu da maraba. Ni ban damu na mutu ba, amma kawai 'yan baya nake tausayi. Wayanda ba sun hauro ba sun sauka. Su ma haka irin wannan tashin hankalin zai riske su.
Yaman shiru! Ya kamata ki koyi taurin rai da zafin rai. Tashi je ki kira Umma, je ki kira Dada.
Na yi lissafin watan haihuwanki ya tsaya ko?
Dada kenan. A tarahi ta gaya min cewa tana son ta je gida ne ta aihu.
Na yi tunanin hakan ne ma. To amma idan babanku ya dawo zuwa anjima, sai in sanar da shi a shishshirya mata kayanta ta tafi gida ko?
Dada, idan an tara ina za ta tafi, ina so na bi ta. In ya zo bayan kwana 2 sai na dawo.
To da hakan ku shishshirya kayan ku mana gaba ɗaya ku raka ta, ko dan ma ku ɗebe mata kewa.
A'a, ki bar su su tafi. Idan Allah ya soke ta lafiya ni na ji.
Amma da na so mun tafi duka saboda mu gana da ɗan uwana.
Haka ne. Ina fatan Ubangiji Allah ya soke ta lafiya. Insha Allah zan zo bayan kin aihu. Amma ina fatan kin sanar da iyayenki cewa Allah ya yi ma mijinki rasuwa.
A'a, babu wanda na gyawa a cikinsu. Ai da sun sani, da tuni kawu ya tada hankali sai na koma.
Galaba ana samu ko a ina ko da kan ɗan wane ne. To nasara sai ɗan gado, mutum guda kan horas da mutum 10. Galaba iyawa ce, nasara ta ce. Sanya maza gudu Goje, uban dawa dole a gan
Sun kwantar da ita za su mata fyaɗe, kawai sai muka karasa.
Ai ban so muka ɓace ta ba. Saboda ba ta goyon bayan mu kwata-kwata. Da mata mu.
Kuskure ne ka yi wa 'yar uwata fatan mutuwa. Ko da ta yi min laifi, amma ina son ta. Duk wanda ya ƙare min irin wannan fatan ga 'yan gidanmu, kashe shi nake yi.
Allah ya fushi zuciyar maza.
Za ka yi galba akan abokanka. An buga ƙasa an gama. Za mu yi nasara kan mutanen gari da baka.
Kin zo da labari mai daɗi. Kuma dole na baki tukuici.
A cikin tukuici na, ina son ka yafe ma wannan laifinsa da ya yi.
Mana ta cece ka daga azabata. Kuma wannan ya zama shine na ƙarshe. Abin da nake son da kai, kar ka ƙara.
Da ba dan na zo ba, da zai iya kashe ka. Komai daɗewa da kai kana masa biyayya, cikin lokaci kaɗan idan ka saɓa masa, to zai nuna bai taɓa sanin ka ba.
Gaskiya ne, kuma na gode da irin taimakon da kika yi.
Ba godiya za ka yi ba, lada za ka ba. Ba wai ina nufin kuɗi ko wani abin adam ba.
Wannan wani irin lada ne kenan?
Kai baka san komai ba. Idan muka ci gaba da zama cikin wannan ƙasƙancin, ko da abokan gaba ba su kashe mu ba, to su za su iya kashe mu. Saboda haka, za ka iya tafiya irin tamu domin neman mafita?
Kina nufin za mu bar wannan garin mu koma wani gari kenan?
Ba wai haka nake nufi ba. Za mu karɓi mulkin gidansu.
Amma ta wace hanya haka za ta faru?
Idan lokaci za ka gane abin da nake nufi.
Wannan lokaci ne da za mu samu sauƙi da babu wani wanda zai kai wa ɗan uwansa hari a cikin wannan watan. Tunda wannan watan ba a rigima a cikinsa.
Baba, to kun yarda da wannan ka'idar? To amma kuma me yasa zaman lafiyar ba zai ɗore ba?
To sai dai kai fatan haka da akan haka. Domin kafin kai tunanin wannan, dubu dubunnai irinka sun yi tunanin haka, amma bai yi tasiri ba. Sai dai kuma Ammar, abin da yake damuna da kai da Ubaidu, tun da Allah ya sa kuka dawo, gashi muna da ƴan uwa birni da ƙauye, amma ba kwa iya ƙoƙarin ziyara ku je su gan ku, ku gaisa a gaisa. Me yasa?
Baba, babu komai. Wannan tashin hankulan da muka samu a ciki shi ya hana mu zuwa.
Gaskiya. To, a kai Ubaidu, ina da ɗan uwa a ƙauyen Barakat, sunansa Ubaidu, kuma sunansa aka sa maka. Don haka nake so a samu ya rasu, nake so a samu je ku ziyarci ‘yan uwansa tun da ‘ya'yansa suna da jikokinsa. Ya kamata a ce an je an ziyarce su.
Ni zan wakilce ka. Dama wannan abu ne wanda nake so. Na ga 'yan uwana waɗanda ban sani ba.
To amma ai kafin kai azarbaɓi akan haka, shi kaga yayanka bai ce. Ai sai yayanka ya ce ba zai samu dama ba, in kuma ya ce ku tafi gaba ɗaya, ai kaga ba ni da zaɓi. Za ku tafi ne gaba ɗaya.
Baba, babu komai. Ka bar shi tunda yana son zuwa, bar shi ya je. Ni ina nan tare da kai.
Alhamdulillah. Sai ka shirya gobe ko jibi za ku tafi tare da Badar. Dan san da kuna karatu a birni tare da shi muke tafiya, duk ya san hanyoyin da.
A gaskiya Nasir, ina cikin matsanancin hali. Ashe haka rabuwa yake da zafi? Gaskiya in ban aure ka ba zan iya rayuwa ba.
Sajida, ki daina kuka. Dan Allah ki daina kuka. Inda nake ganin rana, haka nake ganin dare. To amma tunda iyayenmu ba sa so, Sajida, ya zami?
Gaskiya ba zan iya. Gudun shi ne mafitanmu. Amma muna son junanmu. Dan ba za su taɓa amincewa ba.
Mu gudu, mu gudu mu je ina? Guduwa ba mafita ba ce. Haƙuri kawai shi zami, ba wani mu gudu, mu gudu mu je ina? Guduwa ba wata mafita a cikin guduwa.
Gobe da safe ka zo ƙofar gidanmu kamar ƙarfe 9. Makabarta ko asibiti.
Sajida, Sajida, Sajida.
Nasir, wannan ɗan uwanka ne, sunansa Ubaida, kuma yana da yaya Ammar.
Amma shi bai samu daman zuwa ba.
Ai na san su sosai, amma jin su nake ban taɓa gani ba. Sai yau. Na ga jami'a gida, na ji a kalau kai san da zuwa. To ba su gara gaskiya ko? San da zuwa.
Sanna zuwa ba kuma.
Ai gara alkiyama idan ka je in ka samu sa'a ka dace. Ka san wani abu ma? Ni babu wacce hankali na ke kanta sai Gwaggo Hannatu. Ga ta makauniya. To idan wannan tashi hankalin ya taso ya take?
A inda sabo ta saba, babu abin da yake tayar mata da hankali. Ta riga ta saba da ganin ɗan anyan abubuwa.
Ai ba ku sani ba. Faruwar wannan al'amarin yana da alaƙa da rashin ilimi da kuma rashin imani. Don babu wani dalilin da zai sa ka yi gaba da ɗan uwanka wanda yake sallah.
To, Allah ya sauke. Yanzu sai ku ci abinci ku huta in zagaya da ku gidajen 'yan uwa. Kaga kuwa kai baban mami. Mama ya sanar sunanka. Duk gidan da muka je da baba za a kira ka don sunan mai girma ne.
Ni ma da ka yau na koma sunana baba. Dan bai kamata in dinga kiran kaina da sunan ubana ba.
Haka ne, yanzu a ci abincin da bari an fara zuwa muku tun da ku ne ka tawo.
Ina yi muku barka da zuwa. Wannan kanwar mijin take kuma ya sunanta?
Sunanta Suhaima.
Kai baba, wannan suna mai girma ne a wajenka.
Ai sunan yayata ne.
Baba, tunda sunanta Suhaima sai mu kira ta da Sima.
Shikenan, sai a kira ta da haka, yayi sunan. Ni ma zan kira ta da haka.
Ku kira ni da haka baba. Ni ma sai ji sunan ya min daɗi.
Muna ta zance ba mu tambayi lafiyar mijinki ba.
Baba Balala ya rasu. Sakamakon faɗace-faɗacen da suke yi na wata tsohuwar gaba da maƙotansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa Malam Garba ba zai dakatar da wannan gaban ba?
Baba, kullum wannan faɗace-faɗacen ƙaruwa yake. Akwai waɗanda ba sa so su daina, kuma yayan mu Barde na ɗaya daga cikinsu.
Baba, babu dagaci ko hakimi da za su iya hana wannan abin faruwa?
Ai babu wani mai faɗa a ji. Baya iya cewa komai. Dan idan ka cika sa baki za a bi ka har gida a kashe ka.
Lallai kuwa wannan ƴar ƙaramar lahira ce.
To ke yanzu ina za mu fara kai?
Kasuwa mana. Ai yau ba ranar cin kasuwar mu ba ne ba, ya kamata mu je dandali ko?
Saboda ki ga Nasir?
Waye kuma Nasir?
Wani ne wanda take so kuma babanmu baya son shi.
Da Allah ki mana shiru, tambayar ki akai?
Allah sarki, ashe irin ciwon mu ɗaya. Ke mu je koma ina ne?
Kaga inda muka zo ɗin nan? Ina jin yanzu za ka iya ganin su Sajida sun ƙara su wajen A to a nan dandalin wajen haɗuwa.
Su ma. Ah, ana ake haɗuwa dama.
Ga mutane nan duk suna nishaɗin su kuwa.
Wannan naku fa yayi kyau fa.
Sosai.
Ya ƙayatu. Wannan ko a birni ka samu na ai ai.
Tsaya tsaya tsaya. Can, ka ga su can? Ka ga can?
Wannan
Ta tsakiyar can.
Ke ya cika ba. Ga Nasir ɗin can.
Ka ga ta? Kalli tafiya dan Allah.
Wani ne Nasir ɗin daga cikinsu? Wancan gidan su. Kai, tabarkalla. Allah ki maka dai.
Mu ƙarasa, a mu ƙarasa da gaba.
Kai!
Sannan yawa. Wasu da wa'annan 'yan uwana ne kuma baƙi ne. Shi ne to na gabatar da su a wajen ku. Wannan sunansa Baba, wannan kuma sunansa Badaru. Badaru?
Yayan mu sannu ko?
Sannu yayan mu. Na gajiya. Ya gida?
Mun same ku lafiya.
Ina muku marhaba da zuwa. Kuma ga baƙuwar mu tare suke da yayar mu Rahina, ƙanwar mijinta, sunanta Zina.
Sannu da zuwa ko?
Sannu da zuwa. Kun zo lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
To, mu bari mu ba ku guri.
To.
Bari mu kai sai ka baro musu wajen.
To, mun gode yayan.
Jamila, bari in ba su guri.
To, aja suna san da zuwa.
Sannu.
Sima, kin san menene? Ina tausayin Sajida. Bana tunanin Sajida za ta iya rayuwa in ba tare da Nasir ba.
Duka masu soyayya abin tausayi ne.
Gaskiya ne.
Ni ma lokacin da na kamu da son wanda ban taɓa ganin shi ba.
Gaskiya ne.
Kaga ina son yin waya da Suhaima amma cajin waya ta yi ƙasa.
To ka bari man ka samu cajin ba sai ka kira ta ba.
Kai ina ya za na bar abin yana so samun zuciyata. Ai gara in kira ta na ji muryar ta koya ne. Ina ganin zai fi.
Je ka kira ta.
Haba amma da kana yi maka ɗora na kan wani system na daban.
Kin ga Ubaida yana kira na. Okay, to shi ke. Ranka ya daɗe. Ina cikin tunaninka sai ga kiranka.
Kin ga na kasa haƙura ne. Shi yasa na ce bari na kira ki.
Ubaida, yaushe mafarki na zai zama gaskiya? Na ganka da idona.
Na fi ki son kusanto da wannan ranar. Dan a yanzu yanda nake ji na, ji nake kamar gani gaki.
Da ka san yadda nake ji, da baka faɗi haka ba.
Kash!
Hello? Hello?
Nasara ta ce, sanya maza gudu goje, uban dawa dole a ganka a kauce.
Ina batirin ya ƙare. Ai na gaya maka. Ɗan wasa da Allah za mu samu batirin Nokia.
Wallahi ba waya a hannuna.
Okay. Amma na ga waccan ƴar uwata ta na ga kamar Nokia ce hannunta, ka je ko za ka samu.
To Allah sanu ko? Da Allah idan ba za ki damu ba. Aron batirin Nokia nake so ki bani. Don na kamar Nokia ce a hannunki.
Za ka jima ne? Don ma kaina jira nake.
Na ba zan jima ba.
Hankalinka ya kwanta ka gama yin
Na ma sa na buga ko ban same ta.
Ita to network ko yana
Ba mamaki.
Kada ta mu ce sai an.
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe, ni zaki yo ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya, yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri, hankali ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba?
Hajiya Uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaka dinga shige wa mijina?
Gani ne yana wanke-wanke da kansa, na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar gwani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tuni ni zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya ka more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke, tunda gidanmu ɗaya da ke, zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni za ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, yadda ashana in ƙone.
Sai na kashe ta!
Ke haba haba, me haka? Ya isa dan Allah.
Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka fi jira.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin. Labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi, wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na wannan na gaji da wannan masifa. 350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro maji.
To shikenan, ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi, ka samun shi a kai.
Farar Leda.
Galaba ana samu ko a ina ko da kan ɗan wane ne. To nasara sai ɗan gado, mutum guda kan horarsu da mutum 10. Galaba iyawa ce, nasara ta ce. Sanya maza gudu goje, uban dawa dole a ganka a kauce. Mai galaba da ya samu za ka ga gefen fuskarsa ta sauya. Albishiri gudan goro za ka ji murna ina mu ya goya. Babu tsimi bare hikima in gogonmu ya bige da soyayya. Kaji maza suna taku tashi rago ka daina zai zayar hanya. Dutse dukiyar Allah da kai mutane ka gini a tarayya. Kumba maza sun roga uban dawa ƙarshen tushiya shuka. Usulin tubali hoge ko mugun dawa ya zo ya barka. Watsa maza ɗan gado tutar